A jihar Katsina yau maganan rashin tsaro da talauci ya dame mu ƙwarai da gaske. Ya dame mu, ya dami arewa baki ɗaya. A Katsina akwai local governments kamar guda 12 wadda kullum suna tare da matsalar tsaro. Kullum ɗaukan mutane ake, kashe jama'a ake. Kuma abin har ya fara shigowa nan kusa-kusa da babban birnin jiha. Wannan babban matsala ce kuma ta damu kowa. Ana ta ɗaukan mutane, ana kashe jama'a, ana ƙona gidajensu, ana ƙona abincinsu. Shi yasa muka ga ya kamata mu kira ku don mu sanar da ku, ku gaya ma gwamnatin tarayya cewa muna cikin matsala. An sha kashe mutane, kullum kashewa ake, yau a kashe 60, gobe a kashe 100 da kaza, amma ba mu taɓa samun wani ya zo ma ya jajanta mana ba ko ya mana ta'aziyya kan mutanen da muka rasa. So wannan abin ba ƙaramin damuwa ba ce ga mu 'yan Katsina da mutanen jihar Arewa baki ɗaya. Muna roƙon gwamnatin tarayya don Allah ta duba wannan al'amari, ta ƙaro mana jami'an tsaro. Idan sojojinmu za su iya zuwa wasu ƙasashe su kawo zaman lahiya, ban ga dalilin da zai sa a ce arewa kaɗai wasu 'yan tsirarun mutane sun shiga daji sun gallabi jama'a, kuma gwamnatin tarayya ko sojojinmu na Najeriya sun kasa yadda za su yi da su. Muna da ministoci guda biyu na tsaro, muna roƙonsu don Allah su yi wani abu. Ya kamata su yi wani abu, su ƙaro mana tsaro a cikin jiharmu, su ƙaro tsaro a cikin arewa. Abin da ke faruwa da mu ya ishe mu. Ana kashe mutane, ana ƙona gidajensu, ana kwashe abincinsu da dabbobinsu, an hana su noma, an hana su komi. Kowa tsoro cikin tsoro yake. Mutane, jama'a sun dawo sun zama almajirai. Da inda ka nufa za ka ga mutane suna roƙon abin da za su ci. Wannan al'amari babba ne. Ya kamata gwamnatin tarayya ta shiga cikin al'amarin nan, ta ɗauki mataki. Mu jihar Katsina da arewa baki ɗaya muna cikin matsaloli wanda ya kamata gwamnatin tarayya ta taimaka ta yi mana maganin matsalolin nan. Kullum ana kashe mutanenmu, kullum ana kwashe su. Yanzu haka mutane na nan da yawa a daji. Ko yau an kai hari nan kusa-kusa, ba a je ko ina ba. An je Runka an kashe mutane, an kwashe wasu. An je Mai Dabino an kashe wasu, an kwashe wasu. Ko ina aka je a kashe mutane, a kwashe wasu. An je Shimfiɗa an kashe mutane, an kashe sojoji, an ƙona motar sojoji. Duk ba an rasa yadda za a yi da irin wannan al'amari. Saboda haka gwamnatin tarayya don Allah ta duba wannan abu. Mun san Tinubu ɗan siyasa ne kuma mai saurare. Muna son a gaya mashi da Allah ya taimaka mu jihar Katsina, ya taimaka mu arewa a kawo ƙarshen wannan abu. Mun tabbata idan Tinubu zai kira duka shugabannin tsaron shi, ya mitin da su, ya tara su, ya ce musu, kai, ku je ku kamo mani Turji, ku kamo mani Dogo Gide, ku kamo mani wane ne, duk shagan a kakkama su, kuma ya ce musu a gama wannan yaƙin, duk ɗan ta'adda da ke daji a kashe shi nan da sati 2, in ba haka ba zan sabke ku. Wallahi za a yi wani abu. So muna roƙo don Allah, don Annabi, shugaban ƙasa ya duba wannan abu da idan rahama, da ministocin tsaron nan. An kashe mana mutane, ba wanda ya taɓa zo mana ta'aziyya ko jaje, ce an ƙona gidaje, an yi wane ne. Muna da jajirtaccen gwamna da ya yi jami'an tsaron shi wanda ake kira security community watch, suna ƙoƙari ƙwarai, amma ba su da ikon riƙe bindiga mai ƙarfi. Saboda haka ba abin da za su iya yi, amma duk da haka suna ƙoƙari. Sun sha ƙarfin 'yan ta'addan da ke jihar Katsina. Amma 'yan ta'addan da ke jihar Katsina ɗin waɗanda suka rage, sai su je su gayyato na Zamfara, su gayyato na Niger, su gayyato wasu daga Niger, sai a zo a kai ma gari hari, sai su wace kuma su ɗauke mutane, sai an kai kuɗi. Ina kuɗi? Sun hana noma, duk gonakinmu sun ce kada wanda ya shiga. Wannan al'amari ya dame mu. Abinci yanzu ya yi tsada, kullum kuɗin abinci ƙara hawa yake.
Mutane ba su da kuɗi kuma an hana noma, ya ake so jama'a su yi? Kuma ita gwamnati babban makasudinta shine ta ba da tsaro, ta ba da zaman lafiya, ta ba da aikin yi, kannan kuma ta kula da lafiyar mutanenta. To a wannan yanayin da muke ciki, menene gwamnati ta yi mu? Tsadar rayuwa ta yi yawa, mutane kowa bai iya cin abinci sau biyu a rana. Wani al'amarin ya isa. Don Allah, don Annabi, gwamnatin tarayya, President Tinubu ya yi wani abu akan wannan. Arewa na wahala, suna cikin wahala. Kudu ba mu jin irin wannan abin, ba a ɗauka kowa a Lagos, ba ka jin an ce an kidnapping, an yi wane ne. Don Allah, don Annabi, president ya yi ƙoƙari ya zanna da jami'an tsaron shi, ya ba su marching order cewa lalle lalle a je a san yadda za a yi tsaye da wannan abu. Ya ba su sati 2 ko 3 ka gani. Wannan kenan. Kanan na biyu, maganan auren jinsi. An ce an je an sa hannu a madadin Najeriya cewa an yadda a yi auren jinsi, kuma an ba su rancen kuɗi. To mu kuɗinsu ba mu damu da su ba. A wannan auren jinsi shine damuwanmu a Najeriya. Daga musulmi sai Kirista, masu addinin gargajiya 'yan kaɗan ne. Musulmi da Kirista su ne 98.5% na Najeriya. To dukkan mu ba mu yadda ba da wannan auren jinsi. Saboda haka idan da gaske ne gwamnatin tarayya ta sa hannu ta yarda da auren jinsi, to ta koma ta ce ba ta yarda ba, ta fita. Mr. President Jonathan lokacin shi an yi sa hannu a wannan magana auren jinsi, ya kiya, kuma ya zanna lafiya. Suka ce za su taimake shi ya dawo tenuwa ta biyu. Ya ce shi addinin shi ya hiye mashi, ya fi tsoron Allah. Saboda haka ya ce bai so. Aka zo aka ƙyale Najeriya dole. Wannan hatsarin da za mu shiga idan aka ce za a yi auren jinsi, wallahi ba ɗan kaɗan ba ne. Yanzu haka laifuka sun yawa a Najeriya, mutane suna ta ta'addanci, fasikanci da alfasha kala-kala. Kannan a ce kuma za a zo a halatta auren jinsi, Allah kaɗai ya sayar da zai da 'yan Najeriya. Saboda haka mu ba mu yadda ba, mutanen Katsina ba su yadda ba, mutanen Arewa ba su yadda ba. Saboda haka muna gaya ma gwamnatin tarayya, don Allah don Annabi, ta sake matsayi, ta koma ta hita daga wannan mugun abu da take nema ta jefa 'yan Najeriya. Sai magana talauci. Talauci ya damu Arewa. An hana noma, baka da iko ka je gonarka, ɗan ta'adda zai je ya kashe ka ko ya ɗauke ka. In ma ya yarda kai noma, sai ka ba shi kuɗi da yawa. In ka gama noman zai zo ku raba hatsin, ko kuma ya kwashe hatsin duka ya kore ka. In ka ƙi tafiya ya halbe ka. Wannan al'amari ya dame mu, abin ya yi yawa. So muna roƙo don Allah don Annabi, yunwa ta yi yawa na Arewa, rayuwa ta yi yawa, ta yi tsada. Muna kira ga gwamnatin tarayya da Allah ta kawo sassabci, ta san abin da za ta yi ta taimaki mutane. Ɗaya daga cikinsu shine gamawa da 'yan ta'adda. In aka gama da su muka samu noma, mu mun iya noma. Sanda ake noma ba ka jin komi, amma yanzu kowa ya zama almajiri. Don Allah a taimaki Arewa, a tsare, a kawo mana tsaro a cikin jihohinmu na Arewa, musamman inda ake wannan ta'addanci. Abin ya ishe mu, yunwa ta yi yawa, tsadar rayuwa ta yi yawa. Muna roƙon gwamnatin tarayya don Allah don Annabi ta san abin da za ta yi. Idan 'yan ƙasa sun ga za su yi zanga-zanga saboda tsadar rayuwa, ka ce ta lumana, zanga-zangar lumana gwamnati ta yadda, doka ta yadda a yi. Saboda ka mu dattawa ba za mu hana wannan ba, mu ce kada mutane su nemi 'yancinsu. Amma lalle lalle dattawa ba za su fita dai zanga-zanga ba, ba za su bari, ba za su hana kuma a fita zanga-zanga ba. Illa kawai mu ba da shawara cewa a yi taka tsantsan, kada wasu su hizge zanga-zanga su je su yi ta'adi, ko su ɓata kayan gwamnati, ko su yi sace-sace, ko su kashe wasu mutane. In dai ta lumana ce, sai sun nemi izini. To su nemi izini kuma majami'an tsaro za su ba su tsaro, za a tafi lami lahiya a gama. Iyaka wannan koke ne ake kaiwa Ga gwamnati cewa ana shan wahala, kamar yadda mu ma mun kawo koke yanzu ta hanya mafi abin nan da muna da daman magana da ku. Salamu alaikum. To, bismillah.